نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, huɗubar mu ta yau tana magana ne akan abin da ya shahi himmantar lokaci da kuma kula da shi, domin da zarar ya riga ya wuce, to ba za ya sake dawowa ba har abada. Idan ka ribanci wannan lokacin, to walillahi alhamdu wal minna. Idan kuma ya riga ya kucce haka nan sabahalalan, to shikenan ka yi hasararsa har abada. Don haka mumini musulmi wajibi ne gare sa ya kula matuƙar kulawa da abin da ya shahi lokaci nasa. Allah Maɗaukakin Sarki wurare daban-daban yana yin bayani akan muhimmancin abin da ya shahi lokaci. Don haka ya ku 'yan uwa musulmi, zamani yana wucewa, wucewa mai ban hirgita, wadda yake kana ganin kwatsam lokaci ya riga ya yi, babu zato babu tsammani sai ka ji shekara ta sake zagayowa. Babu zato babu tsammani sai ka ji wata juma'a ta sake zagayowa. Babu zato babu tsammani sai ka ga watanni suna wucewa, babu waton kamar dai a ce ɗazu. Don haka wannan ya gasganta magana ta Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisin Aba Huraira ya ruwaito shi, wanda Imamu Tirmidhi ya ruwaito a cikin jami'i nasa ko kuma sunan nasa, inda Manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "La taqumu sa'atu hatta yataqaraba zaman." Alƙiyama ba za ta tsayu ba sai zamani ya yi kusa da juna. Bi ma'ana zamani ya kasance yana yi, yana tahowa, yana wucewa, babu zato babu tsammani. Don shi na ma Shehu Abdullahi ibn Fodi, tagammadahu Allahu bi rahmatihi, a cikin littafin sa Maɗiyyatu Zadi ilal Ma'ad, tare da cewa ya yi aiki, tare da cewa ya amfani lokacinsa, tare da cewa su ne suka tabbatar da musulunci a wannan ƙasar tamu, tare da cewa dare da rana ba abin da aikinsu daga bautata ma Allah sai kira zuwa ga addinin Allah, sai karantar da al'umma, sai kuma yin wa'azi, sai kuma rubuta littattafai domin al'umman musulmi su amfana. Amma tare da haka Shehu Abdullahi ibn Fodi yake da na sani ga wucewa zamaninsa, da na sani ga yawan gaugawar da zamaninsa ke yi, yana yi yana wucewa. Yake cewa: "Tamurru layali bi nafsi wa mali, fa ya qaumi mali anil mauti mali. Naharin jidalun wa lailin jidalun wa hauli rijalun ala misli hali. Qata'tu bi umri bi sa'ati umri bi Zaidin wa Amrin wa qilin wa qali. Afil mauti raibun ayajmalu aibun liman laha shaibun lahu fi ghazali. Shababi yafirru Wa shaibi ya kurru wa ma in tamurru manuni bi bali ara uzma zambi fayashtadda karɓi walakin rabbi kathiran nawali fakun inda zanni wala tai'asanni wala tahzulanni bisu'in fi'ali fa anta ar-raja'u wa minka al-laja'u wa minka al-ata'u fa habli su'ali. Yake cewa, ya Allah, zamani na yana nan yana wucewa, ban aikata komai ba. Shehu Abdullahi ibn Fodi, wanda littattafansa da ya rubuta a ƙarƙashin musulunci sun fi littafi 200 da hai, wasu suna ganin sun kai wajen 300 ma littattafai waɗanda ya rubuta, manya-manyan littattafai waɗanda su ɗaya littattafansa idan ka karanta ka tsaya a nan baka ƙara littattafan kowa ba, ka zan cikakken malami. Amma tare da haka ne yake cewa tamurrul layali bi nafsi wa mali, zamani na yana wucewa, zamani na yana kuccewa, na yi sakaci, na yi wasa. To fama baluna nahanul yau, mi za a ce game da mu a halin yanzu? Idan bayan Allah salihai managarta waɗanda suka yi tsaye sai sunna ta tabbata a ƙasan nan, yana ganin cewa duk aikin da ya yi bai yi aikin komai ba, to yana da muhimmanci kai ma ka tashi. A in lam takun mina na Laraba ka ce sai suka ce fa mi'iza, idan ba ka iya siffantuwa da wani, to ka kamanta kai abin da kake iya ƙoƙari a kansa. Don haka jama'a, wannan taƙarubi da zamani ke yi, har wa yau Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya fassara shi a cikin wani hadisi da Imamu Ahmad, yarda Allah ta tabbata a gare sa, ya ruwaito a cikin musnadinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la taqumu sa'atu, alƙiyama ba za ta tsayu ba, hatta ya taqaraba zaman, har sai zamani ya matso, ya yi kusa da juna. Fatakunu sanatu kashahar, sai zamana shekara ta zan kamar wata. Washaharu kal jum'a, ita kuma shi kuma wata ya kasance kamar sati ɗaya. Haka malamai na hadisi suka fassara juma'a ɗin nan da ake ni, domin daga yau wannan juma'a zuwa wata juma'a sati ɗaya. Sa'an nan wata kunul jum'atu kal yau, shi kuma sati ɗaya ɗin sai ya kasance kamar yini ɗaya. Wal yawmu kasa'a, shi kuma yini ɗaya sai ya zamana kamar 1 hour, awa ɗaya na abin da za ka ƙindaya abin da ya shahi waton sekon 60. Wata kunu sa'atu ka ƙadri ihtiraqis safa, sai zamana ita shi kuma sa'at sai zan kamar kyaftawa gira, ko da kaka ankalta an ce lokaci kaza yayi. To kaga kenan wannan yana ɗaya daga cikin alamomi na alkiyama, kuma babu wanda za a faɗa ma cewa wannan lokacin da muke ciki al'amarin ya kasance haka. Kenan duk wanda zai hankaltu ya hankaltu cewa alkiyama tayo kusa, domin yana daga cikin alamomin alkiyama taqarubu zaman, kusantar zamani. Don haka shine idan muka diba ba za mu ga nan da nan wata ya zo ba, nan da nan shekara ta zo. Ka dibi wannan shekarar da ake ta Turawa, ga ta nan alawa shi kintiha, ta yi kusa ta ƙare. Sauran kwana nawa? Yau muna 22 ga watan Disamba 2023, kamar shekaran jiya ko kamar ma ɗazu-ɗazu 2023 ɗin nan ta shigo, amma gaya lokaci ya ƙule nan da nan nan take. To meye maganin wannan? Babu abin da an maganinsa ga kai bawan Allah face ka tashi tsaye, ka bautata ma Allah, ka bi dokoki na Allah, ka yi da'a ga Allah, ka yawaita zikiri ga Allah, Ka yawaita salati ga Manzo sallallahu alaihi wasallam, ka yawaita sadar da zumunta, ka yawaita ayyuka na alkhairi, a same ka wurin wa'azi, a same ka wajen muhadara ta karantar da addini, a same ka wajen har da Alkur'ani, wajen har da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam da wajen karatunsu. Bi ma'ana, ka yaro ne kai ko babba ne kai ko matsakaici ne kai ko tsoho ne kai, ka koma makaranta ta addinin Musulunci, ka san addininka, ka san yadda za a bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala domin ka shirya da Allah. Domin wato akwai matsala da zara aka saka mutum a cikin kabari bai shirya da Allah ba. Bature yana cewa, "It is too late to cry when the head was cut." Ko da zara aka kaɗa mutum kabari bai shirya da Allah ba, to wallahi duk abin da ya mallaka, in an bashi duniyar nan sau 10, wallahi yana cikin mummunan hasara wadda ba ta da iyaka. Don shi na Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa da zamani don mu gane muhimmancinsa, ya ce, "Wal asr," ina rantsuwa da zamani. Wasu malamai suka ce ina rantsuwa da lokacin sallar la'asar saboda muhimmancinsa. Ala ayyati hala, akan zamani ne ake magana. Ina rantsuwa da zamani, innal insana lafi khusr, haƙiƙa dukkan jinsi na ɗan adam yana cikin hasara, illal lazina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka yi ayyuka kyakkyawa, wa tawasau bil haq, suka yi wasici tsakanin wasu wasu akan gaskiya, wa tawasau bis sabr, kuma suka yi wasici akan abin da ya shafi haƙuri. Wa'annan su ɗaya ne abba za su yi hasara ba. Ya zo cikin hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ranar alkiyama idan ɗan wuta ya shiga wuta ko ɗan aljanna ya shiga aljanna, idan aka tambayi ɗan aljanna, a ƙaddarta wanda ya fi kowa shan wahala a duniya, aka ce, "Ka taɓa sanin wahala?" Zai ce ko sunanta bai taɓa ci ba. Haka ɗan wuta, idan an ƙaddarta cewa shi ya fi kowa jin daɗi, idan aka tsoma shi a ciki aka tambaye su, sai ce ko sunan daɗi bai taɓa ji ba. To akan wannan rayuwa za mu yi wasa da Ubangijinmu? Wallahi mu koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki kafin lokaci ya yi muna halinsa. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum lima fihi min al ayati wa dhikril hakim. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وقوموا إلى صلاتكم.